Wa alaikum salam. Sunana Suleiman Musa. Daga Najeriya na zo. Na zo na halarci wannan biki mai albarka wanda aka naɗa mai ɗaki na a matsayin gimbiyar sarkin Hausawan Accra. Ina kuma taya sarkin Hausawa murna bisa ga wannan babban al'amari da ya yi, da kuma sauran waɗanda aka ba su sarauta daban-daban da gimbiyar sarki da sauransu. Ina sa tun murna, Ubangiji Allah ya taya riko, kuma Ubangiji Allah ya kaɗe fitina, Allah kuma ya nuna mana wani naɗi idan Allah ya nuna mana wani lokaci.
Mun gode. Me sakonka ga matasan Hausawa gabanin siyasa da yake gabatowa Disamba?
Sakona ga matasan Hausawa shine su yi siyasa mai tsafta, babu rigima, kuma idan zaɓe ya zo su duba ɗan takara wanda zai musu aiki, ɗan takara mai nagarta, su zaɓe shi. Amma ina kira kada a yi faɗa, kada a yi tashin hankali, a yi zaɓe lafiya, a yi kamfen lafiya. Duk wanda ya baiwa Allah baiwa mulki, a yarda kuma a karɓe shi.
Mun gode. Bakonmu kenan da ya tattaki daga Jigawan Najeriya ya zo wurin nadin sarauta inda aka nada matarsa, mai dakinsa kenan, a matsayin gimbiyan sarkin Hausawan Greater Accra. Kasance tare da mu domin karin bayani. Ni ne naku Mo Mubarak daga Hausa Television. Muna tare da Sarki Rilwano, sarkin Fadama a nan Greater Accra. Sarki, me ya sakonka na taya murna zuwa ga masarautar Hausawa ga wannan nade-naden sarauta da aka yi wa mutane a yau?
Alhamdulillah, sako da dan tura dangane da irin abin da ya faru a yau, masarauta na Hausawa wadda yake ƙarƙashin ƙungiyar da ake cewa Emirates, rukuni ne na Hausawa na babban jiha Accra, wadda manufarsu shine mai Hausawa su haɗa kansu. In muka haza kanmu, aka za muka zama maɗauri tsintsiya wurin ki ɗaya, maɗauri wurin ki ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe a harkokinmu, babu shakka matsayinmu na zango zai sake komowa, zai kama matsayinsa yadda ya kamata. Amma da zarar muka tsaya rarraba ya shiga tsakaninmu, ba mu samun cimma biyan buƙata har abadan. So shi sakona, in dai ka kasance kai ɗan zango ne Bahaushe, ku bari mu haɗa kai, sarakan zangon Accra ga baki ɗaya, a haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya, da shi ne za mu ci gaba. Dama zango is an integral part of the development of Ghana. Ci gaban Ghana bai samu ba sai da zango, amma rarrabanmu shi ya kawo muka koma baya. Yau kabilu ne ke jagoranmu, maimakon Hausawa su jagorance mu, kabilu ke jagoran mu. Manyan sarakanmu, ku haɗa kai, in kuka haɗa kai mu za mu ɗaga ku kai matsayi da ake buƙata insha Allah. Sakona kenan, ba ni ƙari ba ni da rai.
To, me ya sakonka ga matasa ga zabe ya gabato? Me ya sakonka ga matasa game da zaɓen da za a yi Disamba?
Matasa, in ka ji an ce fitina ya tashi, matasa ne suka je suke wannan fitinan. To je ka duba wani irin matasa ne. Matasa ne da ba su yi makaranta ba, ba su yi sukuru ba, ba su yi boko ba. In ka yi suku, kana ka yi boko, ka kai munzulin ka yi aiki, ka samu aiki kana yi, kana ofisin ka, baka barin ofisin ka ka je a sa ka faɗa ka yi faɗa. In ka ji wanda ke shiga yana faɗa, to wanda ba shi da aikin yi ne. Mai aikin yi ba zai bar wurin aikinsa ya koma ya je ya faɗa ba. In ba ka yi suku ba da nake magana, in ba ka yi karatu ba, ko yi sana'a, ka kama sana'a kana yi. In kana sana'a, in plumbing ne kake yi, kana wurin plumbing ka, John Mahama ko ni Vanderboy ba zai yi kiranka, ko Nana Akufo-Addo ko wani MP ya yi kiranka ya ce zo ka je ka yi mini faɗan siyasa, ka je ka yi ba, ba za ka bar aikinka ba. So shi kira da nake wa matasa, kowa.
Ya sa abin da ya sa a gaba. Muna bukatan by the next decade ya zamanto shugabanci na politics a nan ƙasar Ghana ya zamanto 'yan zango Hausawa suna, a same su ministoci, a same su MPs, a same su municipal chief executives, har shugaban kasa a samu dan zango ya je ya contest. Mu kuma fariyar mu kenan. Ina ji sako da nake da shi ga matasa kenan.
Mun gode, sarki. Allah ya taya riko. Sarki Lilwanu kenan, sarkin Fadama, sarkin zangon Fadama a nan Greater Accra. Ni ne naku Mo Mubarak. Ku yi liking din pejin mu, ku yi following din pejin mu, ku ziyarci website din mu domin karin bayani. Duk mai son shirye-shiryen mu ya gabata a pejinsa ko kuma a shafinsa, da mai son ya samu shirye-shiryen mu a YouTube channel ɗinsa, don Allah a ziyarci website ɗinmu domin karin bayani, kuma a kira lambobin wayanmu da suke gabata a kan screen ɗinku domin karin bayani. Ku yi liking page mu, ku yi liking YouTube channel ɗinmu domin karin bayani. Masha Allah.